أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar neman mafita, kar neman agaji, kar neman taimako Allah ya kawo mana na fita cikin yunwa, kar wajen neman yanci mu zo mu taba Ubangijinmu, mu zo mu taba sarkin da ya harce mu, mu zo mu shiga hakkin Allah, ba zai mana kyau ba. Mun ji duk mutum da yake neman hakkinsa zai bi shi na bisa ilimi da hikma da hanya ya sani ya kamata shi za yi. Amma ta kaka wajen neman hakki da muke nema wajen 'yan siyasa, daga shugaban kasa sunansa Tinubu zuwa kasa, mu zo mu saba ma Allah. Yanzu masallatin da ake fashi a ciki, ake sata tagogi da carpet da sauran Kur'ani, masallaci nawa yi? Arna ne mu, arna ne mu, arna ne mu. Me za mu gaya wa Allah? Allah fa dakinsa ne. Sisa ba a jinjina ma kowa suna masallaci Allah, ɗakin Allah. A nan kama a ce a nan arewa bizata a Kano, a sata bankoki, a sata carpet, sata Kur'ani, a kace-kace da masallaci. Wannan lokacin kuma muna neman agaji, Allah ya taimake mu mu ci nasara. Kuna ganin wasan yara ne, wasan yara ke. Shin yaran da muke gina su, shin za su fahimci Allah kuwa? Waɗannan 'ya'yan za su fahimci addinin kuwa? Allah zai tausaya mana kuwa? Za su san me addinin Allah? Hey jama'a, hey jama'a, mu bi sannu fa, mu bi sannu fa. Wallahi ba wanda zai biya bukatunmu a nan duniya da lahiran ba Allah ba. Ba wanda zai soki wannan bala'in da muke cikin ba Allah ba. Ba wanda zai agaza mana ba Allah ba. Za mu yi namu, mu fita mu nemi hakkinmu a wajen shugabannin, amma kar mu taba Allah, kar mu taba Allah, kar mu taba Allah. Ina kira jagororin ku ringa faɗa wanda kuke ce su fita su yi, suke abu biyu: kar su taba Allah, kar su taba dukiya mutane. Dukiya mutane na da nauyi a tashin kiyama, don mutum zai shiga wuta da laifin wani, wani kuma ya shiga aljanna da ladan da ya yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.